Birri wattaqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Duk wanda ya taimaka ta wajen aiki, wani aikin alkhairi, Allah ya ce yana da lada kwatankwacin wani alkhairin da aka aikata. Kuma wanda ya taimaka wurin tsayar da wani barna wanda yake faruwa a cikin al'ummar musulmai, Allah kuma zai ba shi ladan tsayar da wannan barnan da ya. Saboda haka wannan rikicin na Why America da 'yan uwan shi, yanzu ina ga an zo lokacin da za mu shiga ciki. Kowa ya ga irin ƙoƙarin da 'yan uwan bawan Allah nan suka yi akan shi, duniya ta fi so ta yaba musu, ta musu Allah shi musu albarka. Wani daga cikin yayun shi ya saba mara aiki a Lagos, da ya je Lagos, maimakon ya je wajen aikin, ya je ya samu wani waje ya fake yake ta iskancin shi. Ku duba wannan bidiyon, yarinya ce yake magana da ita, yake ce mata zo Lagos, wai a Lagos za su sha giya a cikin azumi, ba abun da zai faru, ba mai takura musu, ba Hizba, ba waye waye. Bayan ya gama wannan maganganu da yarinya, ya gashi kuma ya wani bidiyo da yarinya, wata yarinya, wata ce wacce ba wacce ba, yake cewa yanzu ana shan ruwa, abun da nake so ki fara min shine mu je ki tsotsi gabana, yake gaya mata. Wai America shi yayi bidiyon nan. Idan za ka yi iskancin ka, dan me za ka yi bidiyo kai posting a al'umman musulmai su gani? Ba kai ba ne kaɗai kake iskanci, ba kai kaɗai ba ne dan iska, akwai musulmai da yawa wayanda suna kwatankwacin irin aikin da kake, amma ai ba sa yaɗawa duniya ta gani. Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu. Kayi abunka ba a sani ba, daga kai he ubangijinka yafi, amma kayi ka yada duniya ta gani. Yanzu wannan yaɗawan da kake yin shi za ka yi capturing din zukatan 'yan mata da yawa. Kaga yanzu za ga 'yan matan Hausawa suna ta bibiyan shi, ana ta magana na iskanci na baza, ana yaɗawa cikin al'ummar musulmai. Saboda haka wannan sako nake so na tura zuwa ga 'yan uwan Why America. Akwai wani mai gidana wanda muka yi magana da shi. 'Yan uwan Why America, in Allah za kun ga bidiyon nan, ku mini magana ko ta comment, ni da ku mun exchanging phone number. Ni kuma na muku alkawari za mu yi arresting din Why America, za mu yi arresting din shi as far as yana Lagos. Shekara na 10 sha wani abu ina aiki a Lagos, babu wani bahaushe dan iska a Lagos ko guda ɗaya. Na je na cewa wai inda yake ba kowa ba ne ya isa ya je. Maganganun da yake faɗa kenan. Duk Lagos babu wani lungun da ba ma shiga. Duk Lagos, asalin area boys, yan iskan Lagos, duk Lagos, bari in ga maka, babu inda ba mu shiga mu je mu ci uwarka sannan mu kama ka ba. Saboda haka ƴan uwan Why America, akwai wani mai gidana da muka yi magana da shi, na tuttura mar wannan bidiyon. Abun bacin rai ne a cikin watan Ramadan, watan da Allah yake cewa shahru Ramadan allazi unzila fil Qur'anu hudan lin nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, watan da Allah ya saukar da Alqur'ani mai girma, watan da shi kadai ne watan da Allah ya ambaci sunan shi a cikin Alqur'ani. Ko aikin haji Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istada ilai. Amma ko Zulhijja da ake watan haji a ciki, amma ka zo cikin watan Ramadan kana irin wannan badalan a cikin watan Ramadan, watan da aka saukar da dare mafi albarka, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr a ciki. Ka zo kana irin wannan iskancin, kana yadawa duniya tana gani, sannan ka ce mu kawai mutane a zura maka ido, kai kana kafi ƙarfin kowa. Wani mai gidana na tura masa wa'annan bidiyon, ya sa ni in yi magana da 'yan uwan Why America. Za mu yi tracking din shi duk inda yake a Lagos. Ni na muku alƙawari, wallahi za mu yi arresting din shi. Ni I will lead to his arrest. Za mu yi arresting din shi, a kai shi kotu, a je a je shi a Kirikiri kamar na wayansu shekaru ku gani. Wallahi wannan ba wani abu ba ne. Akwai wani ƙanina, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ina ga zan samu ku bidiyon shi gani. Wallahi tala shi ba ma irin wannan iskancin yake ba. Yaron ya ɓaci da irin shaye-shaye da sauransu, ya zo yana damun mutane anguwa, ana ta kawo karan shi yau da gobe da sauransu. Da kaina na sa aka yi arresting din shi, wallahi na cika form, aka kai shi kotu, aka tura shi prison. Saboda haka abin da wa America yake is even against the Nigerian constitution. Kana disturbing din rayuwar mutane, kana bata yan jama'a. Wannan ana kai shi kotu, billahi lazi la ilaha illa wannan za mu sa aje a ajiye shi a Kirikiri kamar na shekara 4 ko 5, ya an daina jin labarin shi. Wallahi nake gamu. Saboda haka ƴan uwan Why America, ku min magana, ni da ku mu exchange number. Akwai mai gida na wanda muka yi magana shi, kawai za mu yi magana da ku, izinin ku muke nema. Wannan dan iska za mu sa a ɓoye shi, a yi arresting din shi, ya daina zuwa yana babbata 'ya'yan jama'a. Dan kaga an barka wannan abun da yake barin shi aka yi. Kuma kama wannan ma har wani kayan gabar ne, ga nan numban wayan shi yana ta ba mutane ko yana ta ba 'yan mata. Wannan dan iska da mata ma za ku yi amfani ku yi arresting din shi. Yana ta ba raba wa mata numban shi, kawai mutum yana iska.
Kuma duk wanda yake ga zai iya taimakawa wajen kama wannan, duk wanda yake ga zai iya taimakawa, zai bada gudunmawa ko wani abu da sauransu, ya min magana. Wannan aiki ne wanda za mu yi musulunci gaba ɗaya, saboda da Hausa yake magana jama'a, ƴaƴan musulmai yake batawa. Mata ba su da hankali, ba hankali bane da su. In muka je za mu bar su, wallahi duk ƴan matan nan ya bata su ko ya za musu cuta. In matan nan ba tsinannu bane su ma mahaukata. Iyayen shi, ƴan uwan mutum su yi bidiyo su ce muku yana da HIV, amma saboda Allah ya tsine muku albarka, ku dinga bin shi Lagos yana iskanci da ku, yana ta haɗa kawalci ta kowane waje. Daga kai har wanda ya aje ka a Lagos, insha Allah mun yi arresting ɗinku. Saboda haka wannan saƙon zuwa ga ƴan uwa, ku min magana, ni da ku kawai nake so mu yi magana. Na muku alƙawari za mu yi arresting ɗin wannan ɗan iska a Lagos wallahi. Saboda haka ku min magana insha Allah.
Yafiya yanzu in ba ai baka kai mu hau turban wannan magana ba, in ba yafiyan aka zo yi ba, amma yafiyan ita akwai ka'idodi da mu za mu shimfiɗa maka. Ka'idan nan ko ɗaya in ka tsallaka shi na.